الشيطان الرجيم. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم. دعوا الله مخلصين له الدين. لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم. متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi da ikonsa Ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin kowar tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi ne 21 ga wannan wata mai albarka, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 31 ga wata na uku miladiyar Isa ɗan Maryam 2023, 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya wani jagoranci.
آمين.
Muna cikin suratu Yunus. A ɗazu tafsirin maraice mun tsaya ne aya ta 24 ko aya ta 25, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke karantar da mu yadda yake kiran bayansa zuwa ga gida na aminci, shine aljanna. Allah da kai ne yake kiran bayansa. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran bayansa su zo ila daris salam, zuwa ga gida na aminci. Gida na aminci shine aljanna, wanda idan bawa ya shiga ya amintu da dukkan wani abu wanda yake bata ransa, ya amintu da duk wani abu wanda yake shi masu, ya amintu da duk wani abu wanda yake ganin yana mai nauyi, ba lalura, ba matsala, ba damuwa a cikin aljanna. Ba duniya ba ce. Duniya duk yadda Allah ya yi ka akwai damuwa. Akwai lokacin da ma damuwar wani sai ta zama musiba gare ka. To ga damuwar ka kuma ga damuwar mutane, abubuwa daban-daban. Shi yasa duniyar dai musiba ce. To Allah yana kiran bayansa zuwa ga gida wanda yake na aminci, shine aljanna. Allah da kai ne yake kiran mu. Abin da ke shigar da mu gidan shine mu bauta shi, mu bauta mu, mu yi imani da shi, mu bi karantarwar manzon da ya turo muna, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan mun kai wannan, to mun karɓi kiran Ubangiji, mun karɓi kiran Allah zuwa ga wannan gida na aminci. Allah ka shigar da mu wannan gida.
آمين.
Allah ya ce wa yahdi man yasha, Allah yana shirya da wanda yake so ila Siratul Mustaqim, zuwa ga tafarki mai kakke. Allah ka shirya da mu aka wannan tafarki, shine hayya ta addinin musulunci, wanda dama ita wannan hayya take kan mutum zuwa ga aljanna.
آمين.
To Allah yana shirya da duk wanda yake so zuwa ga wannan hayya. Allah ka tabbatar da mu akan wannan hayya. Allah ka karɓi rayuwar mu akan wannan hayya. Na'am, to ayat da mu tashi akai, Allah ya ce lil ladina ahsanu.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah ya ce lil ladina ahsanu, da dukkanin bayan da sun ka kyautata. Kyautatawa shine suka bi Allah, sun ka bi karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun kai bauta ga Allah kamar suna ganin Allah, kamar ga su ga Allah gaba gare su. To Allah ya ce duk wanda suka siffanta da wannan, sun ka kyautata alhusna, to suna da kyakkyawa, ma'ana suna da aljanna. Ma'ana duk wanda suka bi Allah suna da aljanna, duk wanda suka bauta ma Allah suna da aljanna. Na alhusna ta ce aljanna. Tare da cewa wani wuri idan ka wasu abin da an ka ambaci husna, Ana iya ba ta wata ma'ana ta daban, kamar yadda zo cikin suratul Layl, nan ma wasu na cewa aljanna ce, wasu suna faɗin kalmar la ilaha illallah. Da Allah ya ce fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna, sun ce ya ce aljanna, wasu ce kalmar la ilaha illallah, wanda ya gaskata da kalmar la ilaha illallah da abin da ta kunsa. Kaga al-husna yana zuwa da ma'ana al-abin na kalmar la ilaha illallah, kuma yana zuwa da ma'ana aljanna. To nan aljanna Allah ke da dukkan wani sun kyautata suna da alhusna, suna da aljanna. Bayan aljanna wa ziyada da kuma ƙari. Ƙarin nan shine yin dubi zuwa ga fuskar Allah mai karamci, shine ziyada. Ƙari akan aljanna shine ba mu shiga Allah. Allah ka ba mu ikon ganin ka ya Allah. Allah ya ce to irin wannan bayu da za a shiga da su aljanna, wala yarhaqu wujuhahu, ba zai lulluɓe huskokinsu ba, qatarun ƙura, wala dhilla, haka kaskanci ba zai lulluɓe huskokinsu ba. Qatarun kamar ka ce gubar, ƙura. Za ce ƙura, yan ka siffanta ƙura a kiyama, ce ƙura ba za ta lulluɓe ba huskan mutum ba, ma'ana ba zai tashi da baka fuska ba. Saboda alkiyama huska biyu ce, kalolin huska biyu ne, yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuh. Ranar da wasu huskoki tabyaddu za su kasance farare kal, wa abin nan taswadu wujuh, wasu za su kasance baki kirin. Allah ya ce wa tabyaddu wujuh, wasu ko su kasance farare kal, za mu huska biyu. Allah ya ce fa ammal ladina swaddat wujuhuhum akfartum ba'da imanikum, wanda huskokin sun kasance baki kirin, za a ce da su sun kafirta bayan imaninsu. Allah ka kare. Amma wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fi rahmatillahi wa fiha khalidun, wanda huskokin sun kasance farare kal, kai Allah zai ce aljanna an muku musu. Eh, fil jannati khalidun, cikin aljanna za su dawo saboda sun tashi da fararen fuska. Kun san alƙiyama ba sai an yi tambaya ba, tsakanin yan wuta da aljanna ana gane, yadda mun fahimta, ana gane yan wuta, ana gane aljanna. Shi na wannan wuta yau rafu da mujrimu da bisiba, da ka kalla huska ka gane su ne, da ka ga mutum da baka huska to shi ke, ko da nan wari ne, ko da balarabe ne ko bature, a ce yana da wari, warin bature ne ko farin balarabe ne, alƙiyama in dai ba bi Allah ba zai tashi baki kirin. Amma bakan fatan da ya bi Allah to sai ya tashi da farar fuska. Allah ka kada mu akan fararen fuska. To shi da Allah ya ce wala yarhaqu wujuhahum qatar wala dhilla, ƙura ba za ta rufe huskokinsu ba, haka ma kaskanci ba zai rufe huskokinsu ba. Allah ya ce wala ya ashabul janna, wannan ma abuta aljanna ne, ya aljanna, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikin wannan aljanna. Allah ya sa mu. Na'am.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce amma wallazina kasabu sayyi'ati, wanda ko nan duniya suka aikata mummuna, ma'ana sun ka samu Allah, suka kasance wa Allah, suka fishire wa doka Allah, su ne Allah ke bayani. To irin wannan jaza'u sayyi'atin, sakamakon mummunan suka aikata, Allah ya ce bi mithliha, da irin zunubin da suka aikata. Ma'ana laifi guda suka aikata, zunubi guda. Ga Allah ɓangaren zunubi ba ka aikata zunubi guda a ce a baka 10.
Wannan sai ɓangaren lada. Lada sai idan mutum ya aikata guda, sai Allah ya bashi 10. Daga 10 Allah ya bashi 700. Daga 700 Allah shi linka ya malinki balinki. Amma shi ɓangaren laifi, zunubi guda mutum ya aikata shi da tsaro ba a ƙara mishi. To shi ne Allah ya ce jaza'u sayyi'atin bi mithliha, sakamakon kyakkyawan nan da irin ta guda. Allah ya ce a bana gaba wa tarhaquhum dhilla, su ku bakin ciki su ko zai hulun su, bakin ciki zai rufe su. Su ne Allah ya ce tarhaquha qatara, kuma walakanci, kura da walakanci sun rufe su. Kaga su yana aljanna duka ba za su haɗu da wannan ba. Amma su yan wuta kai suna tashi, za su tashi da ƙura da baƙaƙen huskoki. Cikin surar da tsaha ma Allah ya karantar da a yanka ta da su idanun za su kasance zurka. An ce zurka ne da kasa an kaɗa abin nan wani abu wanda yake jajawur, wasu ce a yadda kasa an kaɗa mabula nan ba taɓa ganin tsawaye bulolin idanu ba. To amma ɗan idanun ‘yan huta za su tashi kamar da Allah ya karanta, za a kare da su wujuhum zurqan, idanun su yadda kasa an kaɗa bula an su tashi. Kaga ga huska baki irin, ga idanu su tsawaye shar, ba ko ban tsoro ko ba haka. To kuma ga kura ta nuna su. La hawla wala quwwata illa billah. To shine Allah ya ce kuma a wani gaba ma lahum min Allah min asim, ba su da daga Allah mai kare su daga wannan musiba, ba su mai ba su kariya wanda zai kare su ya Ubangiji a rangon musu. Sai Allah ya ƙara bayyana ma fuskokinsu. Allah ce dan kakkale fuskar su ka annama ughshiyat, ka ce an lulluɓe fuskokinsu ne, ka annama ughshiyat, ka ce an lulluɓe wujuhuhum fuskokinsu, ka ce an lulluɓe fuskokinsu ne da ni qit'an min al-layl, wani yanki na dare muslima mai tsananin duhu. Kamar misali suna cikin hashe ne, sai a jawo su a sanya su cikin wani irin duhu mai tsananin duhu wanda ko ka ɗaga hannunka ba ka ganin shi. Da ana aka wa mutum cikin duhu ana ganin sa, to kamar haka ne ko suka su kamar an lulluɓe ta ne da wani yanki na dare mai tsananin duhu saboda wasu Allah kai Allah shi ne misali. A san dai ko ɗan baki gashi nan kaga baki kirne yake, to balantana ce duhun dare, kuma yadda Allah siffanta duhu na dare ba irin wannan duhun da kai ka sani wanda yake shi bala'i. To huskokin su haka Allah ya su shi ka Allah ma ko shi wujuhum, ka ce Allah ya huskokin su ne yadda min al-layl, da wani yanki na dare muslima mai tsananin duhu. Allah ya ce ulaika ashabul janna, abin da ulaika ashabun nar, afwan, wannan ma abuta wuta ne, yan wuta ne. Allah ya ce hum fiha khalidun, dan sun shiga wuta za su dawo har abada ba su. Allah ya kare. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, a ranar da kuma za mu tara su gaba ɗaya, jama'nakum wal awwalin yawma yajma'ukum yawmil jam'i dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Al-qiyama ke Allah zai tattara mutane gaba ɗaya. To shine Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, Ranar kuma za mu tara su gaba ɗayan su, thumma naqulu, sai mu faɗa, lillazina ashraku, ga wanda suke mushrikai, wanda sun kaji wani wanda ba Allah, sai mu faɗa gare su mu ce makanaku, ku tsaya nan, antum wa shurakaukum, ku da wanda kuka bauta, ku tsaya nan, kar ku guje, ku tsaya nan. La hawla wala quwwata. Dama ne dama Allah ya ce yawma idhin yatafarraqu, za a rarrabe bayu. Wa mutazil yawma la ayyuhal mujrimun. Wallahi ba duniya ba ne, duniya kuma ana cakuɗe. Wallahi alƙiyama ina mai kowa ya san da shi. Lalaku mutane da ba ke abin nan ake tashi su. Domin Allah ya ce wa zan nufusu zuwuja, yayin da rayuka an harhaɗa su da irinsu, mutanen kirki ga taron su, lalaku su ma ga irin nasu can, ga tawagar su can. To shi ne Allah ya ce za a ce da su makanaku antum wa shurakaukum, ku tsaya nan da kuke, antum ku wa shurakaukum, da abokan tare wanda kuka bauta ma kuka bar Allah. Allah ya ce fa zayyana bainahum, sai a rabe tsakaninsu, a rabe tsakaninsu da mummunai, su kafiran sai a rabe tsakaninsu da mummunai. Allah ya ce wa qala shurakauhum, to su mushrikan wanda aka bauta wa su da su magana. Kun ga wani wuri mabiya su ake ba da wasu su yin magana, amma na Allah ce wanda za su yin magana su ne abin nan wanda aka bauta wa. To shi ne Allah ya ce wa qala shuraka'uhu, sai abokanan tarayya su wanda suka bauta wa sun kamar Allah, sai su ce da su ma kuntum iyana ta'budun, ƙarya kuke yi, wallahi ba mu kuka bauta ba, ƙarya kuke yi, ba mu kuka bauta ba. Ka ji fa wasu nan sun bijire musu, ba mu kuka bauta ba. Kuma sai ci gaba su ce fa kafa billahi shahida, Allah ya isa wanda zai zama shaidu bainana wa bainakum, tsakanin mu da ku, in kunna an ibadatikum la ghafilun, in mun kasance da bautan mu ne kun karab abin nan kun kamar yadda hankali. Nan ma'ana biti wasu na mai da damiri ga su wanda aka bauta, wasu na mai da damiri da wanda sun kai bautar. Amma fahimtar su Imamu Mujahid, wannan duka ragowar zance ne na wanda an ka bauta wa. Su suke cewa kafa billahi shahida bainana wa bainakum, Allah ya isa zan bai shaida tsakanin mu da ku, in kunna an ibadatikum la ghafilun, in ba mun kasance game da bautan mu da kun kai mun rabkan, ba mu san ku yi ba, mun rabkan daga bautan. Allah ya isa zan mai shaida tsakanin mu da ku, in ba mun kasance an ibadatikum game da bautan mu da kun kai la ghafilun, mun rabkan. Yasa Imam Mujahid ya ce nan hatta gumaka da suke jima'i, gumaka da suke jima'i, Allah zai ba su damar su yi magana, su ce mun gafala daga bautanmu da kun kai, saboda ba mu ji, ba mu gani, ba mu hankalta, ba mu san kuyi ba. La hawla wala quwwata. Gunki gashi Allah ba shi damar shi magana, wani ya kuɓutar da kai ne da wanda ya bauta mu, sai ni ban san ka bauta mu. Gumaka ce mu Allah gashi ne yana mai shaida, in kunna ne ibadatukum an ibadatukum daga gafil, in ba mun kasance game da ibada ku mu je mun roƙar ba mu san kai ba, Allah ya sani. To wannan kuma ba shi ke hana du'a zuwa sau da ba, ko wasu an bauta musu ba duk wata za a ci. Domin Allah ce fa kubkibu fiha hum wal ghawu, da su da abin da sun gaba da duk za a ruga su wajen jahannam. To wasu masu ganin damiri yana komawa ne da su mabiya, kenan mabiya da za su ce musu baka fa billahi shahidan bayyana wa bainakum, Allah ya sai zan bai shaida tsakanin mu da ku, in kunna, in ba mun kasance wa an ibadatukum, game da bautar ku, la ghafilun, tanan ne mun karab kana muna tabbata kuma kamar Allah. Lalle mun fahimta. Amma wacce fahimta ta su Mujahid ita ma tana da ƙarfi, dan saboda duba da cewa za a bayar da baki da abin da yake jima'i, gunki zai magana, ma kunna nash'uru bi annakum iyyana ta'buduna wa ma amarnakum bi ibadatina. Ba mu san kun bauta mana ba, mu mun rabkana daga abin da kuke kun bauta mana ba, mu umarni da ku bauta mana ba. To suna cikin wannan hali sai Allah ya ce
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wallahi wala alƙiyama ini ne wanda akwai musibar cikin sa. Duk haɗin da kan da an kai nan ba da Allah ba, can warwacewa yake. Yana ga gashi Allah ya fara bayyana mana cewa wanda an kabi da wanda sun kabi ga yadda za su yi. Istabara allazina tubu min allazina tabu wara'u al'azab. Su wanda an ka bauta ma sun ba bauta mana ba, wanda sun ka bauta ce mun bauta mu, kaga an samu matsala. Daga nan za a fara tsini ma juna. Allah ya ce hunalika, nan da fa abin ya faru, nan da wannan gardama ta surmi tsakanin su, Allah ya ce tabalu, nan ne wata balu ake karanta ma ko ake bayyana ma kullu nafsin, ko wace ne ma aslafat abin ta aikata. Domin an ce tabalu kamar to a bayyana, ai shi sa Allah ce yawma tubla as-sarai, ko ba ka? To shi ne tabalu kullu nafsin, ma'ana za a labarta ma kowace rai, ko tabalu kullu nafsin, kowace rai za a karanta mata abin ta aikata, ko ka ce za ta ga abin ta aikata, ko kowace rai za ta karanta abin ta aikata ko a karanta mata. Dukkanin su sun zo daban-daban. Akwai lokacin da littafi zai magana, haza kitabuna yanzu alaihim bil haqq, ko ba haka ba? Kuma Allah da kai ne ya karanta da cewa abin nan ɗan adam idan ya karanta littafi ne sai ce ma li hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kaga abin mamaki daga ne. To shi ne Allah ya ce nan ne wa za a bayyana ma kowace rai abin ta aikata, za a labarta mata ko a karanta mata, ko kuma ce tukhbaru kullu nafsin, za a labarta ma kowace rai abin nan ma asalafat abin ta aikata, ko ka ce abin nan ma kaddamat abin ta gabatar. Inna alkhair inna shar. Allah ya ce wardu ila Allah, za a mai da bayi zuwa ga Allah, maulahum alhaq, maulansu da gaskiya. Allah shine maulan gaskiya, shine majibincin bayi na gaskiya. Duk wanda ba Allah ba maulan gaskiya ba ne. Allah ya ce wa dhalla anhum, ya bace musu ma kanu yaftarun, abin da suke ta kirkire kirkire. Kaga mutum ya kirkire ƙarya yana cewa wani zai cece shi, gunki zai cece shi, ko masu bauta, duk abin da mutum yake bauta ya ce zai cece shi gaban Allah, wannan kira ƙarya ne. To abin da suke kirkira wa na ƙarya ya bace musu. Na'am.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Allah ya ce ka karantar da su, kulce da su, man yarzuqukum, wane ne wanda yake arzikta ku minas sama'i daga sama. Da an ce wane ne yake arzikta ku daga sama, kamar ka tambaye su wane ne yake sauka muku ruwa daga sama. Saboda ruwa su ne arzikin komi, daga gare su ne komi yake samu arzikinsa, daga gare su na komi yake zama a samu rayuwa gare shi. Wajen Allah mai da mai kullu shay'in hayy. In babu ruwa to babu rayuwa. Komi sai da ruwa, komi sai da ruwa. Hatta tuwahin da muke sa ya san su ruwa ne, inda tsiro bai to an samu kada ana samun su. In ma ɓangaren dabbobi ne, in ba su ce abinci ba muna samu a yi fatun su, a yi tufafi da sauransu. A gani ashe komi daga ruwa ne. To shi sa ake kira ruwa arziki. Arzikin ma wanda yake kai makwala shi ne mafi tsololuwa, tunda sai sun sauka na tsiro ya yi. To shi ne Allah ya ce ka tambaye su wane ne wanda yake arzikta su mina sama'i daga sama wal ardi haka ma kasa. Ya ce kasa ma'ana wanke ta da tsiro da dukkan wani abu da suke tasowa daga cikin kasa.
Na ma'adanai daban-daban. Allah ya ce har ku tambaye su an mayya muku sam'a, ko wane ne wanda ya mallake shi, wal absar da gani. Ya ce wanda ya mallake shi da gani kusan ma'ana biyu za ka bashi. Ma'ana jin da kuke yi, ganin da kuke, wane ne ya mallaka muku? Ko har ma'ana ta biyu, wane ne wanda ya mallake shi wanda babu irinsa, da ganin da babu irinsa, ji ba irin naka ba, gani ba irin naka ba, wanda yana jin komi, hatta kunnan ice zai kwado daga ice, kukan da zashi sai ba ka ji, in ko ba ka ko bisa cikin ka faɗo ma ba ka ji shi, saboda ɗan kunnan dogon yaro ko ɗan kunnan abin nan ya za ka yi shi. To shi iya kwaɗo Allah ce yana da shi kuma yana ganin shi. To wani ne wanda ya mallake ne wannan shi da gani? Wa man yukhrijul hayya min al-mayyit, wane ne kuma wanda ya rikar da rayayye daga cikin matacce? Sai ga rayayye ya fito daga cikin matacce. Ya ce rayayye ya fito daga cikin matacce, kun ga kwai kwan kaza matacce ne, sai dan kaza ya fito. Dan kaza mai rai ne ya fito daga cikin matacce, ko ba hatsin da muke shukawa hatsi matattu ne, amma sai tsiro ya fito, tsiron mai rai ne. To wane ne ke yin haka? Haro ma'ana ta biyu, abin da koko kishiyar wannan, wa abin nan, wa yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma wane ne wanda yake hirkar da matacce daga rayayye? Ga matacce ya fito daga rayayye, yanzu tsoron nan da ya fito kaga mai rai ne, ana da kuma sai ya hirkar da zangare, zangare na kuma sai ga hatsi sun fito ciki. Wannan hatsi lokacin na matattu ne, kuma ba ko gwamnati kaza ga ta mai rai ce sai ta hirkar da kwai, kaga matacce ya fito cikin mai rai. Duka aiki ne na Allah. Ko dabino gashi iccen dabino sai ya yanka da ɗiya, shi da iccen dabino mai rai ne amma ɗiyan nasa matattu ne. Haka duk wani iccen da zai yanka da ɗiya, shi iccen mai rai ne amma ɗiyan ko matattu ne. To shi ne misalin Allah ke muna. Wane ne wanda yake wannan? Allah ya ce wa man yudabbiru al-amra, ko? Wa man yudabbiru al-amra, wane ne kuma yake tsara al'amuran bayu, yake sarrafa da su, yake caccanza su yadda yake so, ko da ba su so ko dole su bi tsarinsa. Wane ne wanda yake wannan? Allah ne. Kun ga an ce tsara al'amuran bayo, yanzu kun ga ɗazu muna cikin yini, yanzu gashi Allah ya juye da al'amarin ga ne. Haka muna cikin daren kuma sai abu ya canza. Da mutum kana ɗigon mani, Allah ya juye da kai daga ɗigon mani kan zan jini, ya juye da kai daga jini kan zan abin nan tsoka, daga nan hakan zan mutum ga ka, gashi ya kashe ka, ga ka daga yaro kana ƙarami har gashi ta girma, har ma wasu sun tsufa, duka cancanza al'amura ne Allah ne. Shi ne wa mai da al'amura, wane ne ke cancanza al'amuran bayu? Allah ya ce duka idan ka tambaye su fa sayaquluna Allah. Mushrikai na kafirai, Allah ta zaza ga wasu wannan tambayoyi za su maka Allah ne. Duk kayanci mutum ya san Allah yake yi wani, wallahi sun san Allah ne. Allah ya ce to fa wace da su afala tattaqun, ba za ku yi tsoron sa ba, ba za ku ji tsoro ne ba ku kiyaye, tunda kun san shi ne ke gudanar da wannan, ba za ku ji tsoron sa ba ku kiyaye. Sai ya kamata ku ji tsoron sa. Sai ci gaba ya ce
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون.
Allah ya ce to fa zalikum, mai yi muku wannan, mai cancanza wannan al'amura, mai wanda yake da ikon gudanar da dukkanin wannan al'amura da Allah ya karantar da mu ƙirga, mai muku wannan Allah shi ne Allah, rabbukum Ubangijinku, ubangijin da ma yake alhaqqu na gaskiya. Eh, rabbukum alhaq, Ubangijinku na gaskiya. Saboda Allah daga cikin sunayen Allah akwai alhaq. Eh, yawma idh yuwaffihim Allahu dinahum alhaq. Eh, in ka ce dinahum alhaq, dini addini na alhaq na Allah, ko kuma har dinahum alhaq, addini su na gaskiya. Eh, kaga daga cikin sunayen Allah akwai alhaq, kuma hatta addini ne yana kira shi suna alhaq. Eh, to shi Allah ya ce abin nan fa zalikum Allahu rabbukum alhaq, wannan shine Ubangiji ku na gaskiya. Fa ma za ba ala alhaqi, Menene a akwai bayan gaskiya illa dalal in banda bata? Mana ba wani abu bayan gaskiya in banda bata. Kamar ka ce ba wani Allah bayan alhaqu, bayan Allah in banda bata. Duk wani Allah in dai ka ɗebe Allah na gaskiya, babu wani Allah. Da ya ce har ta alawar husamiyya, sai ka taɓa ji wani Allah kuma wanda ya ce ta ci abota mai Allah mai gudanar da wannan abubuwa, akwai shi? Da shi ne ka ɗebe Allah babu duk abin da ka to wannan fata ne kawai, halaka ce, ba Allah gaskiya ba ne. To har kuma na biyu ta biyu kuma za ba da alhaq illa dalal, ba wani abu bayan gaskiya in banda fata. Da mutane sun bar gaskiya to sun kama daji. Allah ka kare mu daga kan daji. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ya ce fa Allah ta sarrafa ta ƙara yake juyar da su daga barin gaskiya, ta ƙara yake juyar da su daga barin Allah na gaskiya su kan wani Allah na can daban. Na'am.
كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Allah ya ce kazalika haka ne haqqat kalimatu rabbika, kalmar Ubangiji ta tabbata ala allazina fasabu akan fasikai. Dan ce kalmar Ubangiji ta tabbata, ma'ana ta azaba, kalmar azaba ta tabbata ala allazina fasabu akan wanda suke fasikai, annahum la yu'minun, cewa ne ba su imani, ba za su yi imani ba sai azaba ta tare da su. Na'am.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون.
Allah ce kul tambaye su hal min shurakaikum, shin daga cikin abokanan tarayyar ku wanda kuke bauta kuma bayan Allah, mai yabda'ul khalqa, akwai wanda yake somar da halitta, akwai wanda ya faru halitta, wanda za a cewa shi ma ga ya ce irin yadda Allah ya halitta, shi ma yayi wani halitta, yayi wani abu na halitta, akwai ba? Shi yasa kuje ma kuje Allah ga abin da ya kalubalanci duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba. Allah ya ce in sun ta su halicci kuje guda. Kuje Allah ya ce in sun ya su halicce shi. Duk abin da ake halitta ake bauta komi. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaba wa lam yastami'u. Duk ba su taru gaba ɗayan su, Allah ce ba su iya halitta kuje. Ka ya ce wa iya salbuhum dhubabu shi Allah ya sani zuwa kuje ya kai sauta a maganin su, ba su iya kwato shi. Allah ko akwai wanda ya kwato shi. Idan kana kamar in kana shan mangwaro kuje ya kai hau bai ɗibi da gone ba, ya koshi ma wani, to ka ɗibo abin da daga iya. To haka Allah ya ƙalubale su, in ma sun kasa halitta sai abin da ma za su kuje ya ɗiba da su ba su iya samu shi. To kai wanda bai ya samu abin da kuje, to ina da wanda ba kuje ba. Haka Allah ya yi misali. Shi ne Allah ya ce te da su daga cikin abokanan tarayyar su, te da su hal min shuraka ga cikin abokanan tarayyar wanda kuke haɗa Allah da su cikin bauta, mai ya hadi ila alhaqi, akwai wanda ya shirya suwa zuwa ga gaskiya? Ba su da amsa, sun san babu, kuma suna jin kuma su ba da amsa. In ma sun kasa, Allah ce qulillahu, te da su. Haka ne ko? Ina ban ga wannan. Qul man shurakaikum man yahdi ila tum ayi qul hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Te da su cikin abokanan tarayya ko kuke haɗa Allah da shi a cikin bauta, akwai wanda ya iya somar da halitta, ma'ana ya iya fara da halitta irin yadda Allah ya yi, summa yu'idu, sannan ya mayar da ita bayan ta mutu, bayan ta rarar da ke, kamar yanzu irin yadda Allah zai mayar da mu bayan mun mutu. To akwai wanda ya mayar da halitta bayan ta mutu?
قل الله يبدأ الخلق ثم
Allah ya ce ina qulillahu, sai da su Allah ne kawai. Ya Allah ne wannan aiki, Allah ne. Qulillahu, sai da su Allahu, Allah ne kawai, yabda'ul khalqa, yake somar da halitta, ya fara halitta bai gani da wasu ba, bai gani ya koya ba, min gairi misalin sabiqin. Ya fara halitta bai gani da kowa ba, thumma yu'idu, ko shi ke mai da ita.
نعم.
Bayan ta mutu, nan za mu zo mu mutu, kun bayan mun mutu a tada mu mun misali.
Allah ya ce fa anna tufakun, wa kana ake kawar da su, ake juyar da su daga barin gaskiya. Na'am.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟
To tunda sun kasa waccan tambaya da an ka musu, yanzu kuma ga wata. Allah ya ce kul tambayi su hal min shurakaikum, shin cikin abokanan tarayya ko wanda kuke haɗa Allah da su cikin bauta, mai yahdi ila alhaqi, akwai wanda ya shirya suwa zuwa gaskiya? Ma'ana mutum ga batacce ne, a to sai ya kintsar da shi, su miƙa da shi akan gaskiya, sai ya babu masu yawa. Allah ya ce qul lillahu zai su Allahu, Allah ne kawai ya hadi lil haqqi yake shirya da babu akan gaskiya. Dan su gumakan da ake bauta ko wani abin da ake bauta, Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda la tabi'u, ko kira su zuwa ga abin da yake gaskiya ba su biyo, abin da yake shari'a ba su biyo. To wanda bai san shari'a ba balle ya bi ku, ya zai iya shirya da wasu akan ta? Ba ka da shi Allah ya wuce ko ba haka, wanda bai da bai ya ba su. Su shari'a da za ka kira su akan shari'a, mun san cikin suratul Araf Allah ce ba su iya biyo, dan ba su san ta ba, su biyo. To wanda bai san shari'a ba, ya zai iya kintsar da wani, ya zai iya shirya da wani akan? Wallahi wannan Allah na karantar da mu ba wai sai gumaka ba, duk wani abin da mutum ya bi ya kan halaka ba. Dan shi da kaga mutum ya yarda a bi shi, shi ba da umarni a bi, ya san kuma Allah ne yake ba da umarni, amma ya yarda mutane su bauta mai su abin da su tabiya ta yi akan son rai ne, akan abin da yake aza su, to ka san babu wata shari'a da sanar shi. Shi kanshi yana kan halaka, yana kan halaka. To ya zai iya kintsar da kai akan shari'a? Ai shiryayye shi ne ke kintsar da mutane akan shari'a. Da ya ga za ka ƙetare iyaka akan sai ce wani tsoron Allah, wannan ba matsayi na, wannan matsayin Allah ne. Wanda hatta annabi ka ga da shi ya ƙetare iyaka, annabi ce kar ka yi haka, wannan matsayin Allah ne. In ko ba haka ba? Saboda shi ya san shari'a, yana aza mutane akan shari'a. Amma wanda ba shi ba, mai son girma, mai son a ba shi matsayin Allah, to an ɗauki hanyar Allah an ba shi, kaga ya halakar da kai, ya halaka, ya halakar da kai, ya zai nuna ka akan shari'a? To shi sa wannan aya, irin wannan ayoyin ba wai ta tsaya akan gumaka ba kawai. Hatta mutane ya ko wanda ake biyar dokar su an bar ta Allah kuma sun yarda, to kaga wannan sun halaka da sun halaka, ba su iya aza ka akan hanya ta gaskiya. To shi ne Allah ya ce sai da su Allah ne kawai ya yi shi su akan gaskiya. Allah ya ce to tun da haka ne, ku da kanku kun tabbatar da haka ne, to yanzu aka man ya hadi ila alhaqi, yanzu wanda yake iya shirar da bayo akan gaskiya a haƙu ayyuka ba'a da Allah shi ya cancanta a bishi, amma la yahdi, ko wanda bai iya shirar da bayo akan komi illa ayyuka, sai dai shi kane a shirar da shi. Wanda bai iya shirar da bayo akan komi sai dai shi a shirar da shi. Da Allah shi za a biya ko mai shirar suwa? Da shirar suwa. Ka gani Allah ya ce ba ma ko?
نعم.
Ba ma lakum kayfa tahkumun, dan me kuke hukunta haka? Ko hada Allah da wani hakuna hukunta cewa duka sun dace, ya kuke hukunta wannan kahirci karara? Na'am.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Dan haka Allah ya ce to ku musulmi ku sani, wannan Allah na harkar da mu. Allah ya ce da haka ku sani, wa ma yattabi'u aktharuhum illa zanna, mafiya yawan mutane ba komai ba ne suke bayanin banda zato, wallahi zato kawai. A muna ganin da an kai kaza da kaza ne, inda kaza ne kaza, zato ne kawai suke. Mafiya yawan mutane ba komai suke biyan Allah cikin banda zato. Inna dhanna ko la yughni min al-haqqi shay'a.
Zato in ga gaskiya bai wadatar da gaskiya da komai. Ga zato, in ga zato ga gaskiya, ka Allah ce zato bai wadatar da komai in ga gaskiya. Ma'ana zato ba da amfani in ga gaskiya, abin da Allah ke nufi. Dan in ga gaskiya ba a zaton zato. To shine Allah ce zato bai wadatar da komai akan gaskiya. In dai ga gaskiya to zato bai yi. To kaga ai gaskiya bayyana take. Ita gaskiya wannan ta tauhidi wanda Allah ke mana bayani, bayyana take. Bai dace ba ga musulmi har yana mai shakka, har yana mai kwankwanto akan addinin shi. Dan saboda addinin ka yadda ka san rana ta hito ta bayyana, ba wanda ke cewa ba rana ba ce, ba ta hito ba, to haka ne shari'a bayyana take. Wallahi da ka san rana ta hito haka Allah bayyana mu. Shi yasa in ga mutum yana mai shakka akan addini ne, to ya yarda na ya zauna cikin wannan halaka. Amma duk inda ka tashi kana neman ilimi akan addinin ka kana tambaya, to sai ka fita daga cikin duhu. Dan bayyana ne babu shakka, babu zato cikin addini. Kar ka ce kai ibada cikin zato. Yanzu kuma an ce ibada cikin zato, da yawa, da yawa muna yin ibada ne cikin zato, cikin shakka. Dan ya zaka gano cewa ibada da kake cikin shakka ne, kai kanka kana mai shakka. Yanzu ba ga kullum muna sa arwala ba, mu yi Allah mu yi sallah. Yanda za ce wani koya musu wani arwala, hakikanin ma arwala wani annabi yawa ana dan buɗe mai ido, wanda fa annabi yawa ya kuma to cewa wani fa ni fa ka san fa arwala yawa. Kaga cikin zato da kike. To ma dai za a buɗe maka ido. Wani ko ita zai, wani ko idan muka ba da shakka akan. Ko ko wankan janaba wa wani wanka wanda ama wannan fa ne karanta fa. Sifatul kamal, sifatul kamal. Ya ce ba kuma buɗe ido ana wani ba. To da yawa abubuwan da muke yi haka ne muke. Dan saboda abin da ba zato ba, abin da kake yi kana iya koya ma wani shi, kana iya karantar da wani shi, dama sai ba ka da shakka a kai. To Allah ya sa mu gane. To shi ne Allah ya ce, inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Lalle zato bai wadatar da komai akan gaskiya. Allah ya ce, inna Allah alimun bima yaf'alun. Allah masani ne da abin su aikatawa. Na'am.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه، وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah ya tuyo akala ga mushrikai, kafirai masu ganin annabi ya kirkira wannan alƙur'ani, kamar yadda muka ta gani, kuma nan ma gaba za mu ta gani. To sai Allah ya mai san da abin da Allah mai ya mai da raddi a kansu. Allah ya ce wa ma kana hadha alquran, ai bai dacewa da wannan alqur'ani gashi da ake karanta mu, ayyuftara min dunillah, a ce wai kirkirar wani ta wanda ba Allah bai da babu gami, ba a kusanta Qur'ani da cewa wai kirkirar wani ta wanda ba Allah. Kaga ya za a ce haka? Eh? Ku da ku ne, ku saurari balaga da ke cikin Qur'ani, fasaha da ke cikin Qur'ani, ku auna da yaran ku kan kuma da ku. Annabi Muhammad balarabe ne dan uwan, amma in ya bayyana, in yana fassara muku, in yana karanta muku Qur'ani, sai ya fassara muku, sai ya bayyana muku. Yalla mun fahimta, sai ya bayyana muku gano abin da yake nufi. Kuma wasu kalmomi larabu kuke babu ma sanin me suke nufi. Ga abin da ya kumsa, ga labarai daban-daban wanda ake karanta da gunar Alƙur'ani, wanda shi ke ne Muhammad bin zamani da wannan. Duk ana labarta muku. Ga mu'jizar da Qur'ani ya kumsa. Ko da ganin shi kun san ba kirkira wani bace. Allah ya ce kun sani. Allah ya ce walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi. Eh? Allah ya ce Qur'ani ku sani shi tasdiq alladhi bayna yadayhi ne, yana mai gaskata duk wani littafi ke gabansa.
Yana gaskanta Taura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim, duk wani littafi da Allah ba wani manzo, Qur'ani yana mai gaskantawa. Abu na gaba Allah ce wa tafsirul kitabi, kuma shi ke ne Qur'an wa tafsirul kitabi, an ce wa tafsirul kitabi, ma'ana yana rarrabe muku shari'a da a cikin shi, shine tafsirul kitabi. Yanzu Qur'ani da kanshi sai yana karanta da ku dokokin da ke cikin shi, kamar shi ya bayani da muka wajen shiga wannan sura. Shi kai ne yana mai yin hukunci, sai ya ce muku kaza hukunci ne kaza, kaza hukunci shi kaza ne. To har wa tafsirin kitabi, shi kai yana muku bayani akan komai, yana muku tafsirat kaza ga shi, kaza ga yadda shi, kaza ga yadda shi, kaza halal ne, kaza haram ne. Shi ne abin da Allah ke yi. Ko wani abin nan shi ne wa tafsirin kitabi. Shi kai ne Qur'ani shi yana tafsirat, yana rarrabe muku dalla dalla ku gano abin da ke cikin sa, wanda la raiba fihi min rabbil alamin. Ku gano da cewa babu shakka abin da ke cikin shi daga Allah ne. Dan daga nan abubuwan da ake rarrabe muku na dokoki, kun san wannan magana ce daga Allah, kun san wannan daga Allah ne ba daga wani ba. Amma duk da wannan Allah ya ce
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Am yaquluna iftarahu, ma'ana amna he zambal bal kamar su mushrikai yaquluna cewa suke wai annabi iftarahu ya kirkire wannan alqur'ani, wai shine ya kirkire shi. To tunda shi balarabe ne dan uwanku, kuma da rabu ne ai ko Allah ce to kun ce da su fa a to bi surati, tunda shi ya kawo sura 414, abin da 114 ko ba haka ba, shi dai to ku yanzu fa a to bi suratul misli, ku zo da sura guda ina alqur'ani, sura guda duk ku taru. Dan farko Allah ya ƙalubale su na cewa fa a to bi hadisin misli, su zo da qur'ani ne sun kasa. Allah ce kun kasa ku mutane, to ku nemi taimako aljanna, ku nemi taimakon duk wanda za ku nemi taimakon sa. Allah ce ne ya kamata ya yi wal jinnu ala ya ce bi mithli hadha alquran la ya'tu bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da sashen su zai taimaka ma sashen mutanen su da aljanu ba su yawa, sun ka kasa. To za mu ga cikin suratu abin nan Hudu, Allah ya ce zo da sura 10 sun kasa, to sai an sassauta musu, yanzu su zo da sura guda sun ka kasa. Allah ya ce wa da'u man istata'tum min dunillahi, su kirayi wanda suke da iko su kirawo min dunillahi wanda ba Allah ba. In banda Allah duk wanda suka iya su kirawo, su kirawo ya kama musu. Allah ya ce ko su sali inda ga suka ke su yawa. Allah ya ce dan haka bal ka bari kaddabu sun karyata ne bi malam yuhidu bi ilmihi, da abinda ilimin su bai kewaye shi. Abinda mutum bai da ilimi ne aka sai ya karyata. Kamar misali yanzu nan inda ba taɓa zuwa ba, inda ba taɓa zuwa, wanda su san ne suke ko da yau suna kai kawo zan suna ba da labarin ba haka wani yadda ka san ko misali kasuwar ga misali ga dattawa wanda bai ra'ayin kasuwa bai san inda ake ba, ana gwagwarmar kasuwa shi bai ma san inda ake ba, sai ka ji 'yan kasuwa ƙarshen kama mai magana ga shi na da matsayi cikin 'yan kasuwa ya ce ma kasuwar tawa tana da ƙofa kaza, adadin shago kaza, wane ne shugabanta, wane mataimaki. Kai ba ka labari na kasuwa ba ka labari akan komi, sai ce ba haka ba ne. Ku tsaya ƙarya ne, ku saurari labari nan garan, ku tsaya ku shi da Allah ka san dai abin da zai magana ya kewaye iliminsa. To kamar shi ne Allah ke mana misali, bal kadzabu ma lam yu'minu, sun ƙaryata ne da abin da ba su kewaye da iliminsa ba, ba su da fahimta, ba su da masaniya a kai, amma kuma sun ƙaryata.
Allah ya ce walamma ya ce ta'wilu, kuma abin da tawilin shi bai zo musu. Mun gane tawilin sa, ma'ana abin da ake karantar da mu na akwai azaba, akwai kaza, akwai kaza, to shi ne tawilin Qur'ani. Allah ya ce kamar bai zo musu ba ne. Allah ya ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim, na gaban su ma da sun kare ta. Dan haka Allah ya ce ma annabi fanzur dai kaifa kana aqibatu zalimin, ya ne ƙarshen azzalimai ba su ƙarshen ƙwarai. Allah ka kare, Allah ka sa mu ƙarshe na ƙwarai, Allah ka sa mu ƙarshe na ƙwarai. Insha Allah lokaci yayi, sai kuma gobe mu tura inda mun tsaya. Abin da makaranta da Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya cikin zuciyoyin bayansa. Da Allah bayan ka muke Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka ga mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin da aka Allah ka mana kuɗi, Allah ka mana kuɗi. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun kargaye mu, Allah sa sun huta. Mu da mun kasawa Allah ya kyauta mu kuma mu. Allah ya zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu, sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah bayan ka masu mura addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka ba mana bukatocin mu na alkhairi. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da Allah lafiya, Allah ka ƙara mana kasance jari na bauta gare mu. Ya Allah ka tsare mana wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, alfaran da ake samu cikin wannan wata mai albarka, musamman wannan kwanaki na ƙarshe da dararraki na ƙarshe, Allah ka dadar da mu da dukkanin alfaran da ake samu, da dukkanin rahama da ake samu, Allah ka dadar da mu, Allah ya sa muna cikin na gaba gaba ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.